Ne, ba su da alheri, ba su da albarka. Haka kake faɗa, haka aka gaya maka, kuma ka yadda. Ka yadda ɗan siyasa yana da shugaba, yana da jagora, kuma za a bi shi. Ka yadda a tasha akwai shugaban tasha, za a bi shi. Ka yadda a mutane ƙauye a cikin daji masu kiwo akwai shugabannin su, za a bi su. Amma baka yadda kana da malaman addini da za su jagorance ka ba, baka yadda ba. Wannan huɗuba tana magana ne akan manzilatul ulama, tazimul ulama, hurmatul ulama, matsayin malamai, girmama malamai, alfarmar malamai a cikin al'umma. Mutanen banza ba za su rufe bakin malamai su hana su faɗa gaskiya ba. Malamai za su faɗa, ya rage gare ku ku yi aiki ku kar ku yi aiki, amma dai za su faɗa. Kuma abin da suke faɗa Allah sai ya tabbatar da shi kafin a mutu. Shin gaskiya suke kai ko ƙarya suke kai? Abin mamaki, ayar farko da Allah ya sauka a cikin Alƙur'ani akan ilimi ya saukar da ita. Ba ikra bismi rabbikal ladhi khalaq ba, khalaqal insana min alaq, har zuwa allama al insana ma lam ya'lam. Me Allah ya ce wa annabi lokacin da ya turo masa mala'ika farkon turo shi, me ya ce da shi? Ikra, yi karatu, ilimi. Da haka ɗan adam ba kowa ba ne in bai da ilimi. Mu ko musulmi a wajen mu duk wani ilimi yana bayan ilimin addinin musulunci. Sai dai kai wanda baka ɗauki malamin addini mai daraja mai kima ba, sai ka zagi duk malaman, sai a kasa gane na kirkin. To wane ne na kirkin da kake yaba? Ka gaya mana wane ne na kirkin. Kana aiki ma Yahudawa da maƙiya Allah marasa addini, amma baka san kana musu aiki ba, kyauta kana biya musu bukatunsu da sai sun harba hartashin bindiga za su samu, sai sun kashe biliyoyin daloli su samu, amma kyauta ka zo kana musu aiki kuma a cikin garinku, a ƙasarku, amma ku baka sani ba. Basira ka ta toshi saboda wani abu kake hange. Allah ya girmama Alƙur'ani, Allah ya girmama ilimi a cikin Alƙur'ani. Aya farko sai fara magana akan ilimi a cikin Alƙur'ani da ya fara saukarwa. Malamai suka ce ilimi, ilimi kaɗai da falalar ilimi, akwai ayoyi sama da guda 850 da wani abu a cikin Alƙur'ani, gaba ɗayansu akan ilimi ne da malamai. Aya 850 da wani abu akan ilimi da masu ilimi da falalarsu. Da haka ilimi ba aikin banza ba ne, malinta kuma ba kujerar banza ba ce. Wani ma ya faɗa, wani mai mulki yana faɗa, ya tara bayan Allah yana cewa yawai me yawai ilimin, in ya ga dama in ya rufe kansa wai wata 6 wai shi ma zai zama malami. Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya. Hadisi sahihi. Yan uwana musulmi, babban abin da Allah ya fifita ɗan adam da shi akan dabba, kai ba dabba ba da sauran halittu duka gaba ɗaya, shine ilimi. Abin da Allah ya fifita ɗan adam akan duk halittu da ilimi ne, ba da ƙarfi ba. Dan in ƙarfi ne, giwa ta fi ka, damisa ta fi ka, zaki ya fi ka. Amma da mai ɗan adam ya fi dabba? Ilimi. Da menene ya fifici sauran halitta? Ilimi. To waye masu ilimi? Malamai. Me ma'anar malami? Masanin Allah. Shine Bahaushe yake nufi da malami. Daga al'ilmu ne ai, al'alimu ya ce malami. Allah ya sanya wannan ilimi ya zama shine matakin farko. Da ilimi da koyarwa shine abu na farko a cikin Alƙur'ani da Allah ya ta bayanin a kula da shi, don sai an kula da ilimin za a san Allah. Don haka duk wanda Allah ya ɗaga shi da ilimi da tsoron Allah, wajaba alal ummati an tarfa'a qadarahu, wajibi ne akan al'umma su ɗaga darajarsa. To ko ba su ɗaga ba, dama Allah ya ɗaga darajarsa. Ku zage shi kuma shi babba ne a wajen Allah. Don yayi wani laifi, in ya tabbata yayi laifin, wa ya ce maka malami masumi ne?
Haka aka ce in mutum ya yi laifi kai ta tsine mai kana zagin sa, shikenan duk abin da ya faɗa sai ka ce ba haka ba ne. Kai kuskure nawa kake? Babanka da ya haife ka kuskure nawa yake? Mahaifinka sau nawa yake cutar mahaifiyarka? Amma ya mai uzuri. Akwai wani ɗan adam wanda baya laifi? Mai hankali dai ya sani kullu bani adama khata, duk wani ɗan adam yana iya kuskure. Malamai nawa suka yi rubutu littafi suka zo suka caccanja fatawarsu, suka ce da mun ce kaza amma yanzu mun canja mun gane ba haka ba ne. Nawa ne mutum zai ba da fatawa yau bayan shekara 20 ya ce ya sauka daga kan fatawar, bincike ya bashi. Da haka mai hankali wanda ya san me yake yi baya zargin wani dan uwansa ya ta la'antarsa ya zage shi wajen yayi wani kuskure, in ma ya tabbata yayi kuskuren. Kuma ba a tabbatar wa mutum kuskure da zato, ba a tabbatar wa mutum kuskure da maganganun da ake yadawa a irin wannan zamani da take yake cike da ƙarya. Ilimi shine yake shirya wa ɗan adam rayuwa mai kyau a duniya da lahira. Abdurrahman ibn As-Sa'idi ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman duniya, Allah ya masa rahama, ya ce yana daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Ya ku Ahlus sunna, ya ku Ahlus sunna, ya ku mutanen kirki musulmi na ƙwarai, duk wanda yake jin shi mai bin annabi ne shine Ahlus sunna. To ya ce innahum, su Ahlus sunna, yadinuna Allah bi ihtiramil ulama al-huda, suna yi wa Allah addini, suna bin addinin Allah da girmama malamai masu shiryarwa zuwa ga hanyar ƙwarai. In dai Ahlus sunna ne, to bin malami, da'a wa malami, biyayya wa malamin addinin musulunci yana ɗaukan wannan abun a matsayin addini ne wa ƙurba, kuma ana neman kusanci zuwa ga Allah da yinsa. Su dai Ahlus sunna na farko haka suke, bi tawqiril ulama, suna girmama malamai, wa ta'zimi hurmatihim, suna girmama alfarmarsu. Haka abin yake da maganganun malamai masu tarin yawa akan falalar masu ilimi da Allah ya ba su dama. Mutane suna tafiya kasuwa su nemo, su kuma suka tafi makaranta. Mutane suna zuwa gona su je su nemo, su kuma suka ce bari su je makaranta. Ba wani malamin addini da zai zo karatun addini ya haddace Qur'ani, ya san hadisan manzon Allah, ya karar da rayuwarsa akan bin malamai da bin garuruka da neman ilimi da tara shi, wai yana tunanin ya zama mai kuɗi kamar Dangote. Babu. Duk malami da ka gan shi yana karatu yana karantarwa, shi yana yi ne don ya sani ya kuɓutar da wannan al'ummar da take zagin sa. Wallahi shine burin malamai, ya ga addini ya ci gaba. Duk malami na ƙwarai na Allah yana yin karatun addini ne don ya bawa addinin musulunci kariya, saboda kar a bar makiya Allah su zage shi su bata shi. Su kuma mabiya tun da ba su da ilimin ba za su gane hakikanin mai Allah yake nufi ba, sai masu ilimi sun faɗakar da su. Abubuwa sun faru a ƙasar nan na fitintinu da Allah ya jarrabe mu kamar duhun dare, dare mai duhu. Har yanzu kuma muna cikin fitintinun, muna ta kwankwadar fitinar har yanzu. Mun shiga cikin tashin hankali a wannan ƙasa da damuwa. Har yanzu muna kwankwaɗan bala'in, har yanzu ba mu samu biyan buƙata ba. Har yanzu muna cikin wahala, muna cikin kunci, muna cikin matsi. Bayan talauci da tsadar rayuwa da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali da nutsuwa da rashin wadataccen abinci da ruwan sha mai kyau da rashin amincin tafiye-tafiye da rashin ciniki a kasuwanninmu, sai kuma aka zo aka daɗa shuka mana wata masifa, shine ta zagi da la'antar malamanmu, mu haɗu mu halaka gaba ɗaya. Har ma wani yana ɗaukan cewa wannan yanayin da ake ciki malaman addini suka jawo, kurin saboda suna wa'azi, sun ce Allah ya ce, annabi ya ce. Abinda makiya Allah suke so ya faru. Dama mun sha faɗa, ko a nan mun barin ba mu san sau nawa muka faɗa ba, duk malamai suna faɗa. Turawa sun gaya muku cewa Najeriya nan sun gaji da haɗuwarta, sun gaji da dunkulewarta, sun gaji da ci gabanta, sun gaji da Najeriya za ta baje. Wannan fa Turawa suka faɗa, duk kuna gani, yan boko ne, kuna karanta, sun faɗa, sun ce ƙasar za ta wargaje daga nan zuwa shekara kaza. Kun sani, ba wani wanda yaro ƙarami dan primary ya sani, dan sakandare ya sani.
Wani ma ya ce ko Najeriya ta bi abin da suke so ko kuma it should be in pieces. Ko Najeriya ta bi abin da su suke so ko kuma za a mai da ita pieces. Me pieces? A yi kace-kace da ita, a rarraba ta, a watsa ta. To wannan masifar la'anta da zagin malaman yana daga cikin hanya, wallahi tallahi. Kuma ku zuba ido ku gani. Sun karanta, sun ga, sun karanta Najeriya, suka ga wai me yake da kima ne a Najeriya. Shugabanni dai dama an zubar da mutuncinsu. Ƙaramin yaro ƙasar warware matsala, akwai sakataren gidan sarki, akwai warware matsalar gona, akwai warware matsalar aure, akwai warware matsalar shiga filin wani, akwai kotu ce, babbar kotu a gidan sarakunanmu da dagatanmu, kai har wakilai. Da Bature ya zo ya gane Malam Bahaushe Bafulatani yana girmama sarauta, sai ya zubar musu da darajarsu. Sai ya ce ciyaman na local government ya fi sarki mai daraja ɗaya, ya fi shi. Ciyaman na local government ya fi sarki, wancan babban sarkin naka mai rawani. A wajen Bature ciyaman ɗin local government ya fi shi, ya fi shi matsayi, zai iya daka mai tsawa, zai iya hana shi ya ce. Ballantana gwamna, wa yake magana haɗa sarki da gwamna? Waye sarki a wajen su? Su muna kallo muka yadda, muka aminta, suka canja mana tsari. Inda za ka ji tarihin masarautun gargajiya ɗin nan da ake faɗa, asalinsu masarautu ne na addini, amma yau da gobe ta sa aka mai da su aka ce wai na gargajiya, don ma a cire addinin a ciki, aka sassaka gargajiyar a ciki. Amma duk da haka dai suna jin cewa su musulmi ne. Duk sarki a da a inda yake a jiharsa shine babban limami. Dubai da suka sauke mai daraja, suka tozartar da su, suka yi ƙasa-ƙasa da su. 'Yan siyasar mu kuma suka zo suka goyi bayan haka. Ƙaramin yaro ma bai kai ya kawo ba zai iya shiga social media ya kira sarkin gari, ya zazzage shi, ya masa habaici, ya jefe shi ma, har jifan sarakuna ana yi saboda rashin tarbiyya. Babu wata al'ummar da za ta ci gaba ta samu rayuwa mai daɗi matuƙar ba ta girmama manyanta. Ku bincika a tarihi ku ji. Inni lakum nasihun amin. Sai ka kasa ganin waye ake so ya zama mai daraja. Haka za mu rayu ba babba a cikinmu? Malaman addini kuma su dama a masallatai suke da makarantu wajen wa'azi. Su kuma aikinsu kullum koyarwa da karantarwa. Ko yau da safe ɗin nan wallahi na buɗe rediyo, ina buɗe gidajen rediyo, sai da na irga gidan rediyo guda 9 a jihar Kano kawai, ga baki ɗayan su karatun malamai ne na addini ake sawa. In garin Allah ya waye, can wancan yana tafsiri, can wancan yana bayani akan zamantakewa, can wancan yana bayani akan Qur'ani, can wancan yana bayani akan aqida, can aikin kenan. Kuma wallahi duk malaman nan gaba ɗaya da suke wannan aikin ba wani wanda yake biyan su, ba wani gidan rediyo da yake ba wa wani malami kuɗi ya zo ya karatu, babu shi. Kyauta suke yi saboda Allah, aikin kenan. Su ne suke haskaka garin. Mata suna zaune, 'yan mata suna zaune, dattawanmu wanda shekaru ya kai su suna sauraron malamai, suna jin wa'azi, su ɗan ji sanyi-sanyi. Sai Bature ya ga cewa bari ya ga yaya zai ya illata mu. An karanta mu ne duk wani abin da kuka muna yi a Najeriya, wallahi karanta mu aka yi. Suka ce bari mu haɗa su faɗa da malamansu, su fara yaƙar malaman. Sai kun gama tsinewa malaman, kulla an ce su, kun ce ba su da kima, ba su da daraja. To shi kuma sai ku zo ku ga waye mai daraja. Ku zo ana dukan kuma wanda zai magana, su kashe ku ba wanda zai magana, ba wanda ya ce kaza. Malami ne kaɗai yake da dama ya fito ya ce kaza ba daidai ba ne, ya kawo aya, ya bakin da aya da hadisi, kuma dole a zuba ido a ƙyale shi saboda mabiyansa da wanda suke tare da shi. To sai aka sauke mai daraja. Sannan a cikin muminan kuma sai Allah ya daɗa tacewa, in ji Imamul Ajurri, ya daɗa tacewa, ya daɗa warowa wanda iso ya ga dama. Fatafaddala alaihim fa'allamahumul kitaba wal hikma, ya musu falala, ya koya musu alqur'ani da sunna, wa faqahahum fid din, ya sanar da su addinin Allah, ya sanar da su tafsirin alqur'ani, ya fifita su akan sauran mu'minai. Yace wa da baka ji daɗi ba, baka so ba. To dama an ce maka a rayuwa za a yi ma abin da kake so, dole a bata maka ai. Kuma ba lalle ba ne ka ji ra'ayinka ya dace da nawa ne, kuma kowa yana da yanci ai, amma ka girmama shi da ilimin da Allah ya bashi da sanin Allah da Allah ya bashi.
Yace mala'ikun Allah bi ajnihatiha lahum takhda'u, mala'ikun Allah da fuffukensu suke lulluɓa malamai. Duk malamin addini a inda yake, Annabi Muhammadu ne ya faɗa, sai dai in zaka ƙaryata, duk inda mala'iku suke suna yi musu inuwa a ko ina suke. Yace da aikin malamai ne ahlul ghafala, gafalallun mutane, da aikin malamai da da'awar malamai suke shiryewa. Yace duk inda aka zauna da malami aga hikima, aga basira. Yace Allah ya ba su daraja, sun fi masu bautar Allah zalla. Akwai wanda ba su da ilimi sai tsabar sallah da bauta, to malamin addini ya fi su. Yace wal ulama'u fil qiyamati ba'da al anbiya'i tashfa'u, malamai ranar tashi alkiyama bayan annabawa su ne masu ceto. In annabi ya gama ceto, annabawa suka gama ceto, waye zai zo ya ceto? Malamai. Ina so yan uwa ku gane makida da makircin da ake nufin mu da shi. Wasu wallahi za ka yi musu uzuri saboda ba su sani ba, ba ilimi. Amma fada da malamai da zagin malamai, la'antar su ba karamar musiba ba ce. Ina kuma maimaita maka, daman ba annabawa ba ne, annabi ne baya kuskure, ma'asumi ne. Amma shi wannan dan uwanka ne, dan adam, amma Allah ya ba shi daraja. Yace hayatuhum ganima, rayuwar malamai a cikin al'umma ganima ne. Ka san ganima ai ko? Wa mautuhum musiba, mutuwar malami a cikin al'umma babbar musiba kenan. Suna faɗakar da gafalallu, suna koyar da jahilai. Yace ba a taɓa tsammanin mummunan abu ga malamai, haka Imam al-Ajurri ya faɗa. Ba a taɓa yi, kuma ba a musu jin tsoron ko ba a fatan wata masifa ta sauka a gare su. Wata umara ta je tana yin dawafi, cikin addu'ar da take wa azzalumai sai ta hada da malamai. Ta ce malaman addinin nan Allah ka halakar da su, Allah ka yi maganin su, Allah ka yi musu kaza, saboda sun zama azzalumai. Ita ce fa ta fassara ta ce su azzalumai ne a fahimtarta ko akan abin da wani ya faɗa mata a social media. Tana dawafi, ta biya miliyan kaza, ta je har Ka'aba tana tsinewa malamanta da suke koyar da ita addini. Mace, mace kuma ana ta sa a ɗauki hotonta, a ɗauki sautinta, ta ba da waya da kyamararta. Wallahi za ki ga ƙarshen ki in baki tuba ba. Kuma addu'ar da kika yi, matuƙar Allah bai azurta ta ki da tuba ba, kya ga abin da zai same ki. Amma muna fatan Allah ya sa ki tuba. Yace duk wanda ya saba marasa addini, yan secularism, secularist, wanda ba su da addini, akwai su irin waɗannan mutanen da su ba su yadda ma a yi rayuwa akan wani addini ba, la kiristanci wala musuluncin gabaki ɗaya. Babban barazanar su, su irin waɗannan mutane malaman addini ne na musulunci da kuma malaman kirista da suke kiran mutane akan kiristancin tsantsa ba gurɓatacce ba, su ma ba sa son su. Da mabarnata cikin 'yan siyasa, a cikin 'yan siyasanmu akwai marasa tsoron Allah, akwai mabarnata, akwai wanda ba sa son malaman addini kwata-kwata, su sa musu baki a cikin mulkinsu, su yi ta zaluntar mutane kar a yi magana. Su kuma mutane suna sauraron malamai ne su gaya musu wannan abin daidai ne ko ba daidai ba. Kuma su mutane suna ganin malamai ne suke da tsoron Allah da za su faɗa wa gwamnati ta ji tsoron Allah, abin da take ba daidai ba ne ba. Da haka daga cikin barazanar 'yan siyasa mabarnata, ku fahimce ni, 'yan siyasa mabarnata, wani ma cewa 'yan iska rabu da su, ka kira su ka ba su 500,000, za su yi ma duk addu'ar da kake so. Haka ya faɗa, 'yan iska rabu da su, ka kira malami ɗaya ka ba shi 500,000, duk abin da kake so zai maka. Haka wani ya faɗa, 'yan iska rabu da su. Da haka da mabarnata 'yan siyasa da waɗannan kafirai almaniyuna da masu aƙida irin tasu a cikin musulmi, wanda su ba su yadda ma a yi rayuwa akan wani addini ba kwata-kwata. Don me za a takura ɗan adam a ce sai ya yi wani addini? Sun bincika sun ga ba za su taɓa samun nasara a cikin tafiyarsu ba, kuma ba za su taɓa samun matsayi a cikin al'umma ba.
Matukar sun bar malamai suna da kalma take masmu'a, malami zai iya buɗe baki a saurara a ji. Har wa'azin gidajen rediyon nan da ake sawa da karatun da ake masallaci, a burin su nan gaba sai sun hana a daina ji kwata-kwata, mutane su yi rayuwar Yahudanci kurum, komi halal. To sun bincika sun tabbatar. To ya za su yi su kawar da al'umma daga malaman nan? Sai su yi amfani da kafafen yaɗa labarai na zamani, su ɗauki wasu ku daga cikin kuma su ba su kuɗi su yi musu aiki, saboda kwaɗayin duniya su je su musu aiki, kawai sun soke kuɗinsu. Zagin malamai, annailu min ulama, ɓata sunan malamai. Kar ka manta ina tafiya da kalma ta cewa ba cewa ne a cikin huɗuban nan malamin addini baya kuskure ba. Daman malamin addini da kai ma duk da babanka da kakanka ma duk kowa mai kuskure ne. Amma mafi alherin mai kuskure in ya kuskure sai ya tuba. Ita kwa tuba ba sai mutum ya zo ya gaya maka ya ce ya tuba ba. Da haka sun gane cewa in ba su raba ku da malaman addinin ku ba, to wallahi ba za su taɓa sai ɗara a kanku su kafa muku abin da suke so ba. Suna zubar da darajar malamai, suna wulaƙanta su, suna zagin su. Ba a maganar shigar da wasu abubuwa a cikin addini wanda babu, suka samu masu ilimi marasa tsoron Allah suka sa su aiki, suka yi ta shigar da fatawoyi na ƙarya da ƙazafi da ƙage da sharri kai da irin wannan almaniyun yan secularism marasa addini suna tsawaita bayani akan zagi da cin mutuncin malamai. Wallahi malam, akwai wani a ƙasar nan da ya zo ya yi ta zage-zage, yi ta zagin malami, malaman addini, yi ta zagin su, yi ta la'antar su, ya ce sharri ne a cikin al'ummar nan, da hotonsa yana nan a cikin wayoyinku. Wallahi malam, kujera ce aka bashi ta gwamnati ta, amma yau mu musulmi mu ya mu muke la'antar malamanmu, muke tsine musu albarka. Wani ma bai san hawa bai san sauka ba, an yi kuɗin goro an tsitsine musu, Allah an ce su. Hadi khuttatun makira, wani shiri ne, tsari ne da aka yi shi na makirci tun da daɗewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikai suka zo za su kori addininsa, da ya zo da musulunci suka ga Larabawa suna ta musulunta, suna ta musulunta, sai suka ce in muka ce addinin ƙarya ne ba za a bi mu ba, abinda za mu yi mu tunkare shi, shi mutuncinsa za mu taɓa. Malam, duk wanda yake so ya zubar da kai, ya zubar da maganar da kake faɗa, mutuncinka yake nema ya ci. Wallahi yan uwana, ba kwa na bashi. Kun san cikin makircin da ake malaman addini a ƙasar nan, wayoyinsu gaba ɗaya rikodin ɗinsu ake, ana bi a ga ina za a samu abin da za a zagi wani shahararren malami. Wallahi akwai malaman da aka dasa musu mata, mata fitinannu aka dasa musu, aka ce ku rinka kiransu a waya, kuna tura musu tsiraici, kuna musu magana ta iskanci, ku rinka rikodin abin da suke faɗa. Duk mun sani, saboda a yi abin da wani shahararren malami zai yi a ɗauka, ko a ɗauko hoton shi, a ɗauko hoton wata a haɗa, ko a ɗauko wata magana a duk akwai masu wannan aikin. Amma akwai mabarnata suna yi, an ƙyale su, suna barnarsu, su ba su da damuwa. Burinka shine ka ci mutuncin malamin addini, ka huta, ka ji daɗi. Da ka sai suka ce bari mu fara zagin annabi, mu ɓata shi. Sai suka ce mahaukaci ne, suka ce matsafi ne, neman mulki ne. Abinda suke ta faɗa kenan, gashi nan a cikin Alƙur'ani dalla-dalla. To amma sun ci nasara? Ba su ci nasara ba. Duk wanda zai zagi malami, ko ya rubutu saboda ya iya rubutu, ko ya turanci saboda ya iya turanci, ko ya faɗi duk abin da zai faɗa, ya samu malaman addini yana la'anta, yana zagi, ko ya abin da duk zai yi, ya sani akwai iyayensa arna waɗanda suka gabata ba su yi nasara ba, shi ma kuma bai zai nasara ba. Kun san wanda suka yi kiran? Supreme Council for Shari'a ne suka yi kiran. Wallahi tallahi, kuɗin jiragen da malamai suka hau suka tafi, 'yan Sokoto, 'yan Abuja, 'yan Kano, wallahi bashi suka yi suka tafi. Wallahi sai bayan mun dawo daga taron, kun ji na muku rantsuwa, bayan kwana 3, kwana 4 aka bamu kuɗin jirgin da muka hau. Ni ina cikinsu. Wani ma ya biya kuɗin jirgi, ya kashe 300,000, an bashi 200,000. Ya yi ƙorafi, aka ce kai haƙuri.
Wallahi tallahi, 'yan Najeriya, abinda malamai 150 ko wani abu makamancin wannan suka je gayyatar Supreme Council for Shari'a ne, ba gayyatar gwamnati ba ne. Muna da wata ƙungiya, Supreme Council for Shari'a, da take haɗa kan malamai ga baki ɗaya idan masifa ta tunkaro musulmi a Najeriya. Kun san me aka je yi? Magana ne akan LGBTQ. Wannan magana ta saka hannu da aka yi akan takarda da za ta halatta auren jinsi, auren mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Kwana 3 malamai suka yi suna ta debating. Muka ɗebo 'yan boko a cikinmu da lauyoyi a cikin malamai da masana constitution da waye, aka karance wannan. Aka ce kowa ya zo a yi research, a faɗi me za a gaya gwamnati. Wallahi tallahi, lokacin da muka je, abinci idan za a bamu muna meeting ɗin nan, layi ake samu. Ku faɗa ku gaya wa kowa, layi. Duk manyan malaman da kake gani layi suke bi, ana ba mu abinci a roba, saboda mun san aikin musulunci muka je. Ana ba mu shinkafa. Ni kam na je neman tuwo ma aka ce, "Malam, tuwo ya ƙare." Na ce, "Ni tuwo nake so." Aka ce babu. Haka na harkunan karɓi shinkafar. Misali na baka. Layi suke bi a karɓi abinci na rana da na dare. Wani lokaci ana cikin meeting ɗin sai dai ka yi wa ɗan agaji magana, "Rubuta suna na, karɓo mu abinci." Hotel ɗin da aka sauke mu, hotel ɗin Ajuji ne. Ku je ku tambaya Abuja ina ne Ajuji. Yana cikin manya-manyan hotel. Inda za su ba da naira miliyan 16, to sai a je mu a wannan hotel ɗin. Me ya kai mu? Magana akan a ƙwatar wa musulmi yanci daga hannun gwamnati. Ta je ta rattaba hannu ba da izinin mu ba, da yardar mu ba, akan wannan doka ta halatta auren jinsi, ta halatta mutum ya auri dabba, male domination, namiji yana mallakar mace, hana aure, hana rabon gado, hana, hana, hana abubuwa. Muka ce duk ba mu yadda da wannan ba. Magana kan human rights, malaman da suka karanta law a cikin suka tashi suka yi turanci, suka gaya wa ministocin nan, suka gaya wa wakilan gwamnati cewa wannan dokar ba ta dace da mu a Najeriya ba, ba mu yadda ba. Wallahi tallahi, taron da ya kai mu kenan. Sai aka ci rashin sa'a, daidai da za a gama taron sai aka fara yaɗa magana cewa za a yi zanga-zanga a Najeriya. Kurin wani mara tsoron Allah, mara albarka, kurin sai ya ɗauki wannan hoton sai ya yada a cikin wannan social media da take cike da sharri, ya ce ga malamai nan sun je Abuja an tara su, an ce kada a yi zanga-zanga. Wallahi tallahi ba haka ba ne, kuma ba haka aka yi ba, kuma ba shi ya kai mu ba, amma mun bar wa Allah, mun bar wa Allah, Allah ya isa. Kuma idan akwai wani jami'in gwamnati ko minista, tun daga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu har zuwa kansila, da ya san cewa ya kira malaman nan mutum 100 da wani abu, ya kira shi Abuja ne don ya ce masa kar ya zanga-zanga, ya fito ya karyata ni gobe ko yau. Wallahi tallahi, kuɗin nan da aka ce an ba malamai miliyan 16, wallahi babu su, ƙarya ce. Kuma muna shaida muku, na rantse da Allah, mun fi ƙarfin miliyan 16. Don uban miliyan 16 nawa take? Ko mota kirki za ta saya maka? Gidan arziki miliyan cikin shida za ta sha shida za ta saya maka? Yanzu mutuncinmu bai wuce miliyan 16 ba. Kuma waɗannan marawatan 'yan siyasa, waye zai ɗauki wannan kuɗin ya baka? Waye a cikinsu? A gaya mana a gwamnatin nan gaba ɗaya, wani malamin addini ta azurta? Wa ta ɗauke wa talauci? Wa ta ba shi gida irin na sanata? Wa gwamnatin nan ta ba wa gida a Abuja ko ta ba shi gida kaza a cikin malamai masu karantar da ku Qur'ani da hadisi? Waye? Idan akwai mutum ɗaya, dan Allah gwamnati ta zo ta ƙaryata abin da na faɗa. Galibin malaman nan wasu wallahi motar hawa ta kirki ba su da shi, amma kana iya zaɓen sanata ko kansila ko ɗan majalisa, ka san bai da komai, ya zo yana hawa ne motar miliyan kaza, shi bai laifi ba.
Kuma ɗan Najeriya in bai ji tsoron Allah ba, wallahi Allah ba zai bashi da alhakin malamansa ba. Yanzu duk wannan Najeriya fa yana da dama, kamar yanzu gwamna ya kira ka ya baka miliyan 20 ya ce ya taimaka ma, sai a zage ka? Ko ya baka miliyan 10, ko ya baka miliyan 3, ko wannan uwanka ya taimake ka ya maka wani abu na kyautatawa, ko ya ce ma ga kuɗi ka je ka yi inganta kasuwa. Yanzu duk za ku ba da fatawa, kowa ya halatta ya karɓa, amma banda malamin addini. Ko a ɓoye aka ɗauka aka baka, to ka ci haram. Shi kan malami an haramta masa wani ya bashi ihsani ya kyautata mai. Yanzu yadda muke da kai da malaminka, in ka je ka sai mai buhun shinkafa biyu ka kai mai gida ka ce gashi an taimaka iyali, an yi laifin in ya karɓa ya haram? To wannan bari ku gane illar. So suke duk wani taimako da gwamnati za ta bayar, to kar ta yadda ta ba malaman addini, kuma duk wanda ya danganta kansa ga addini kar a bashi. Yan kasuwa suna zuwa su je su karɓo biliyan kaza. Malamin addini ɗaya yana iya ɗaukan mashru'i gina masallaci da makaranta da islamiyya ta sama da biliyan 1. Ina zai samu kuɗin? Kar a bashi. Kenan duk kowa ya halatta an bashi karɓa. Ba wai ina ce wai an je an karɓa bane, kuma ni ba ina goyon bayan karɓa bane, amma ina so ku gane illar. Za a wayi gari kenan malaman mu basu a cikin su mutu a cikin talauci. Kana jin tsoron wani ɗalibin kai sai maka mota, za a zage ka. Amma in makocin kai sai maka mota, zuwa za ka yi ka ɗaga ka ce wane sai mu, amma banda malamin addini. Riga yau da malami zai hau mumbari ya yi wa'azi ya mutunta kansa, bashi ya ci, yaya aka yi ya samu, wani ne i bashi, ya aka yi, sai an yi misali da ita. Ba a so. Sai dai bakin ciki ya kashe ku, ba za ku daina ganin malaman ku cikin ni'ima ba. Gama garin mutum ba ya halatta ya kwalliya, ya hau mota mai tsada, ya gina gida mai kyau, sai a yi mai alheri. Amma in malamin addini ya zo ya tambata gida a cikin mutane, to shi bai halatta ya mallaki kuɗi ba, kuma baya kasuwanci, kuma baya noma, baya kaza. Kuma wallahi tallahi inda za ku bi malaman nan, ina jaddada muku saboda masu tuba su tuba, galibin su kowa na da aikin da yake yi. Akwai masu kasuwanci, akwai masu noma, akwai masu sana'a, akwai malamai da yawa. Ni yanzu nan da nake gaya ma, wallahi ina da gona, ina wallahi cire rigata in je gona in yi shuka, wallahi ina dasa shinkafa har yanzu, wallahi ina ɗaukan dawa a kaina in tsallakar da ita ruwa in sa a mota ta in kawo, wallahi ina yi. Ina da gona ba ɗaya ba biyu don in kare mutunci na da darajata. To akwai mai sana'ar noma, Malam Guruntun, kun san shi. Misali ɗaya zan faɗa. Malami ne, yana kasuwanci, yana noma, yana gini, yana sayan mota ya sayar, haram ne? To shi kenan da malami ya saka riga shi bai da kuɗi sai gwamnati ta bashi. Waɗannan marowatan mutanen kun san suwa suke ba wa kuɗi? Karuwa suke ba wa kuɗi da yan iska, mawaƙa suke ba wa kuɗi. Mawaƙi a ƙasar nan ya yi bayani ya ce shi ba a ce a ci akan miliyan 100. Kun san shi, kuma kun san suwa yake wa waƙa, amma shi ba za a zage shi ba, ba za a ci mutuncinsa ba, sai wanda ya ce Allah ya ce annabi ya ce. In an yi magana sai a ce ai ku magadan annaba ne, ku yi haƙuri. Mawaƙi, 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 wallahi tallahi mawaƙi, mawaƙi ya fi malami daraja a ƙasar na wajen masu mulki. Kuɗi masu tsugugun kuɗi ake tura masa. Karuwai ko da aka azurta a ƙasar nan ba za su in ƙirgu ba. Amma da yake baka da hankali, baka da basira, kana yaɗa wai magana wai an ba wai malamin ka na addini wai miliyan 16. Ga wancan miliyan 100 yake taya shi, miliyan 100 da su da karuwan da suke tafiya da su a kama musu hotel. Malamai sun je sun yi muku aikin addini, kun yi musu sakayya da bakar magana da sharri. Yanzu tun da aka fara maganar nan, wallahi tallahi malamai jayayya suke da ministoci su faɗa a ce malamai su tashi su yi bayani. Ni ban taba ga lokacin da aka isarwa da gwamnati sako, aka kai mata, aka faɗa, aka ce ba a yadda ba irin wannan lokacin. Amma sai gashi al'ummar mu abin da suka yi mana sakayya bayan mun dawo. Aka kafa kwamiti, aka ce a je a fitar da lalle sai gwamnati ta yi on signing, har da 'yan majalisa, majalisu ɗaiɗaiku da sanatoci. Sai da muka zauna muka ce me amfanin ku kuna musulmi ba za ku taimaki addini ba? Yanzu gashi nan maganar LGBTQ ta mutu, bukatar su ta biya.
Ƙwarai kuwa, da ƙasar ai ta fara ɗaukan ɗumi akan wannan abin, sai suka yi abin da suka zunguro harkar zanga-zanga ta kashe zancen. Yanzu ka ji wani yana magana LGBTQ, sun gama, shikenan, an rattaba hannu. Ɗanka da jikanka nan da shekaru sai ya gada. Sai ka ga yaro a Kurna, ɗan Asabe, ya je ya haɗa taron aure da shi da abokinsa. Sai ka gani, sai ka ga yarinya ta ce uban ce ce ta aure, ta ce ba za ta yi ba saboda human right, tana da yanci. Sai ka zo ka yi wa ɗanka faɗa, ya ce baka isa ba, zai kai ku kotu, saboda ai gwamnati ta sa doka akan ba da yanci akan waɗannan abubuwa. Abin da ya kai malamai Abuja kenan. Allah ka shaida, Allah ka shaida. In wani ya faɗi wani abu ba wannan ba, shi da Allah. A je a yi ta comment, a yi ta faɗan duk abin da za a faɗa. Ni dai na yi shahada, na faɗa, na yi bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.